Qarna fi buyutikunna, wato ku zauna a cikin gidaddajinku. Qarna daga kalmar qarin ce ai. Qarin ko wa man yakuni shaytanu lahu qarinan Fasa'a qarinan.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya kasance shaydan shine abokin shi, to yayi munin aboki. Wato wanda ya zama makarun, wato wanda yake gwame da abu. Ina fata an gane. Shine sai aka ce su matan wa qarna fi buyutikunna, shine ku zanna a cikin gidaddajinku. Ita mace ahalin gida ce, amma ba an ce kuma ka raba ta da dukkan dangi ba.
Gaskiya ne.
Daidai ne, mace za ta je suna, za ta je aure, za ta je zumunci, za ta je dubiya, za ta je duk wani abu da ya dace mai alaka da zumunci. Iyaka ita fitatta kar ta zama tabarrujil wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, ya zama fita irin ta jahiliyya farko, ta riƙa bayyanar da adonta. Za ta yi ado, amma kar ta yi tabarruji. Tabarruji shine bayyanar da shi adon.
Gaskiya ne.
Me yasa aka ce mace ta sa lullubi bayan ta sanya adonta? Sai aka ce to wal yadribna bi khumurihinna ala Junubihinna.
ala junubihin.
Wannan daga saman kanta abin da ya wajen kirjinta, sai aka ce to nan ta sa khimar. Ƙasan kuma yudnina alaihinna min jalabibihin, ta sa dogon abu.
Ƙwarai kuwa.
Sai rufe wannan adon da ta yi. To in ta je inda ya dace ta bayyanar da adonta, cikin mata ne yan uwanta, cikin danginta ne, cikin abokai, cikin duk wasu waɗanda waɗannan ba muharramai ba ne, wato waɗanda muharramanta ne, to daidai ne za ta bayyanar da adonta.
Gaskiya ne.
Gaban mahaifinta, gaban ƙane, gaban uwa, gaban miji, gaban mata yan uwanta, duk wannan kawunta, ƙanin uba, wan uba, duka ƙanin uwa, wan uwa, duka Alƙur'ani ya bayyana mana cewa mace babu laifi ta bayyana adonta a wurin.
Gaskiya
Wannan za ta iya cire wannan hijabin da khimar ɗin duka ta aje su gefe guda, ta yi hudodinta na mu'amalar rayuwa a cikin gida.
Gaskiya ne.
To amma ta fito a wannan shigai kuma ta ratsa ta keta inda ta ga dama, wannan shine aka hana mace ta yi. Sannan kuma kai ya zama abinta automatic ne, ya zama kawai ba ma magana sanar da miji, kawai dai ya zo ya tadda bata nan, inda ta yi niyya can za ta je, inda za ta je kuma ta je ta dawo sadda ta yi niyya. Wannan kuma babu. Arrijalu Qawwamuna ala nisa'i.
Qawwamuna.
Wannan kuma fawai ta maza ce, za ta sanar da namiji cewa zan je wuri kaza. Shi kuma sai ya duba, yana da dama ya ga inda ya dace ya ce mata i lafiya lau, ta je ta je. Inda kuma ya ga bai gamsu ba, ya ce kar ta je. Inda kuma ya ga ta fita, kila ta ƙara fita, abin ya yawa, ta ce to ya ce a saurara, ai an je wuri kaza, a bari kuma daga baya a je wuri kaza.
Gaskiya ne.
Kai ya zama shi ma ya daɗe kowace ƙofa ya raba ta da danginta. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Ka san akwai wanda shi da ya tashi aure, to yana nufin wannan da ya aura ita matai, to ita kaɗai ce ‘yan uwar shi, ita ce za su yi mu'amala, ita za su yi zumunci, ita ya san da ita, ba ruwan shi da duk wani danginta, ya raba ta da kowa. To katsowa ta daga sama ta faɗo, kahin ta girma ka ga abun so wurinta, suwa suka riƙe ta?
Yan uwanta.
Suwa suke zumunci da ita?
Dangi.
Suwa suka riƙe ta har ta rayu, har ta san abin da take yi, har kai ka ganta ka ce kana so?
Dangi.
Su ne suke riƙe da ita. Saboda haka to ka yadda cewa yadda ka san idan mahaifiyarka ba ta da lafiya, ko ƙaninka ko wanka ko ƙanwaka ko yayarka ko ɗanka wanda ba ita ta haife shi ba, dole ta narke ta mai da wannan abu ya same ta. In dai mace ce ta ƙwarai, to ba za ta bambanta ba wannan abun mahaifinka ne ya samu ko mahaifinta, mahaifiyarka ne abu ya samu ko mahaifiyarta, ƙaninka ne ko ƙanwaka ko yayarka, ɗanka ne wanda waccan ta haihuwa ko wanda ta haihuwa, duka tana ɗaukar su a matsayin ɗaya, tana riƙe su hannu biyu.
Gaskiya ne.
To kai ma haka ake so, ka riƙe ta, ka riƙe sauran danginta. In abu ya samu wani nata, ka yadda cewa kai ya samu.
Gaskiya ne.
Amma sai zama kai cinkin ta kawai, ita nan da ka aura kawai ita ka sani, ba ruwanka. Duk wata magana da aka yi maka ta wani, ka ce kai ba ruwanka. To wannan babu adalci a cikin wannan auren. Kai ke da fawa, kana da dama ka ba da umarnin a yi kaza, kar a yi kaza. Don haka a cikin zamantakewar da ta gida, in za ta fita wani wuri, to wannan kuma za ta nemi izinin ka. Inda kaga ya dace a je, sai a je. Inda kaga bai dace ba kuma, ka ba da haƙuri. Sannan ita ma kuma yana daga cikin mutuntaka ya zama in ka hana ta yin abu, to kada ta hannu kuma ta zo ta yi hushi, a'a.
Gaskiya ne.
Akwai wanda in ka hana ta ba za ta hannu ba, kaga wannan ba abiyar zama ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda kuma in ka hana ta za ta hannu, amma kuma magana ce ta hushi, sai ka gwammace da ka bata mata ta yi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan yar tijara ce. Yana da kyau ta gyara ɗabi'a, ta gyara hali, don wannan haƙurin da ta yi ba ta je ba, ta yi shi ga banza tun da ta yi hushi, kai dai ba za ka ga mutuncinta ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan ka ce to kazan nan a yi haƙuri, ta ce yi to ai ba komai, tun da dama ba a daɗe da zuwa wuri kaza ba, abin ai yana da yawa, wata rana a ce shi kenan, kawai ta ci gaba da harkokinta kamar ba a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kai.
Ma za ka yi farin ciki cewa yadda da ta yi ɗin nan ta gaske ce. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma ranar da ka samu wata kangararra wadda ba haka take ba, waccan din zaka tuno ta kace kaga in wance ce ba haka take yi ba. Mutuncin ta zai fito. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Qur'ani ya ga mana fala takhda'na bil wa qarna fi buyutikunna. Su mata aka ce ku zauna a ɗakunan ku, amma ba an ce ku rabu da dangi kwata-kwata ba. A'a, kada ku riƙa fita dai irin jahiliya farko. Za ku tambaya inda ya dace ku je, ku je, kar a raba ku da danginku. Wala tabarrajna. To yanzu kai arga ta malam, kai da ka raba ta da kowa nata, in ma tambaya biyu cikin ku ai ba a san mai rigan wani ba.
Ƙwarai ku.
In ka riga ta, ina za ta?
Ta shiga.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai rabuwa. Wata rana tana kamawa a samu saɓani a rabu.
Ƙwarai ku.
Sannan kuma sai ta je ta nemi dangin wanda ka raba ta da su kwata-kwata, komi in ya same su ba ta zuwa. Kuma sha'ani na rayuwa, wata rana zai same ta, wata rana zai sami wani.
Tabbas.
Na fata an gane. Kai ma ai kana da abokan mu'amalarka. Da haka idan wani abu ya same ka, al'umma kake kewaye ka. Haka akwai wani abu in ya samu mace wanda kai kuma namiji wannan abun baka iya shi. Jarabawa tana samun mace wanda dole tana buƙatar mutum kusa da ita, a zo a zauna ki da yanayin jarabawa ce na rayuwa na jinya. Kai za ka fasa komi ne ka zo ka zanna ka riƙa mata wanka?
Bai yiwa.
Wannan kuma lokacin harka ce ta dangi, dole a nemo su kuma. Na fata an gane.
Ƙwarai ku.
Saboda haka shi dan adam hannun al'umma ya zo, ana haiho shi, mutane suka tattaro shi, suka riƙe shi, suka tattala shi har ya zama mutum. Haka kuma in tafiya ta tafiya, in zai koma kuma mutane ne za su tallabe shi.
Haka yake.
Saboda haka wajibi ne kai ka zama na al'umma ne. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala tabarrajna, kada su riƙa bayyana adon su tabarrujar jahiliyyatul ula, wato bayyana ado irin na jahiliyya farko. Sai Allah mai girma da ɗaukaka.